Kasance tare da samun bayanan dukkanin abin da kake so dangane da duniyar dambe. Ku kasance da ɗaɗaɗan wasannin gargajiya na dambe, wasan Hausawa masu ƙayatarwa a duk inda kuke a wayoyinku na hannu ko kuma kwamfutocinku.
Sake dawowa domin ci gaba da waƙa ta gaba a daidai wannan lokaci. Da Labaran Ɗan Gwamba, mun gama waƙar na kawo, yanzu za mu faɗa kan waƙar Manu Shagon Garkuwa. Shi ma ɗan dambe ne jarumi, ƙanin garkwancin da sarkin dambe, sarki mai tuta uku ko? To, za mu shiga waƙar Manu Shagon Garkuwa domin shi ma mu ji jarumtarsa, amma a dinga a sako mana jarumtar Manu bayan kila ka sako waɗanda aka sako a ciki.
To shi kenan.
Maza na zama. Kari gaba dan faro Manu Shagon Garkuwa. Dan faro Manu Shagon Garkuwa. Sama za ware hannuwa. Sama za ware hannuwa. Sama za je gudu na garkuwa. Ina mazan da ka fara maka. Yara mu je haɗe janan ɗallami haɗe jana yaba. Baba Ali an burusani yadda ya min yayi man. Garba ƙaura haɗe jaban rena halin ƙoƙari. Ali Gwango mai nama da haɗe jaba na shi ba. Abdullahi haɗe jaban rena halin ƙoƙari. Sabi'u mai kati haɗe jaban rena halin ƙoƙari. Baba Umaru ɗan Buba ban rena halin ƙoƙari. Duro ba haɗe jabani mai yayi ma. Baban gida mai nama, ina mai gida Bashara na yaba halin ƙoƙari. Inda Mano na Garkuwa ya bani mamaki, an aza damben mashin a Haɗeja. Aka rairaye aka fi da gurori, dambe ta haɗo shi da Dogon Shamsu na yanzu, lokacin yana bakudansa. Ya ga kaman arha, Manu ya buge shi ga mashin ya riƙa. An dawo damben mota, amma a garin Kano Manu nan ma ya yi ƙoƙari. Ana cikin dambe aka rairaye aka fidda gurori, dambe ta haɗo Manu damben final. Ya buge a wuta ya ɗauki mota ta yi kusa. Ɗan alin ɗan shago ya faɗi, ya faɗi, dangi sun riko. Sama za ware hannuwa. Shi ya ɗauko halin garkuwa, ana duka yana matsawa ya kaure mutum ciki. Alhaji Sani Birnin Kebbi, Alhaji Adamu Isa Kwaifa, mai guruma da kashan kari ciyama, yadda ya mangon babare na shi ba. Na gode Nura na Gulma, Nura na Gulma ya kyauta kware. Dan sarkin Gwandu Murtala, dan sarkin Gwandu Murtala. Eh. Dan faro Manu Shagon Garkuwa.
Maza ware hannuwa. A maza ware hannuwa. Ina mazan da ka ja maka, ba mazan faɗawa ka ja ma. Zaki Abubakar ɗan kan bare na halin ƙoƙa. Na gode ciya Ahmadu baban Bello Ahmadu mai nama. Na azumi angon Aisha. Na azumi angon Aisha. Yadda ya gwamba ba a raina. Sabayi tare gaba, tare gaba, tare gaba. Tare gaba, tare gaba, tare gaba. Tare gaba, tare gaba.
To Alhaji Labaran Dan Gwamba, lalle wannan waƙa ita ma ta yi yanda dai ake so.
Gaskiya ne.
Waƙar Manu Shagon Garkuwa, Manu na Garkuwa, sarki mai tuta uku. To Alhaji Labaran Dan Gwamba, Manu shi ma jarumi ne gaskiya. Duk inda jarumi ya kai a harkar dambe, Manu ya kai jarumi.
Gaskiya ya kai.
Kuma Manu ya gaji dambe ne ta sama ta ƙasa.
Ƙwarai kuwa.
Ya gaji dambe ta wajen Garban Taka Lafiya.
Garban Taka Lafiya. Ya gadi dambe wajen Garkuwar Cindo.
Ya gaji dambe wajen Garkuwar Cindo.
Ƙwarai kuwa.
Shi dan asali ne, dan tushe ne.
Ƙwarai kuwa.
To Alhaji Labaran Dan Gwamba, wani ɗan labari zaka bani akan Manu?
To labarin da zan baka dai akan Manu labari biyu ne. Na farko dai an aza damben mashin dino a garin Haɗeja. Manu ya taka rawar gani duk dambensa da ya yi lokacin na tura Waziri a Haɗeja, ni kuma ina zaune a Kano. Amma duk damben da Manu ya yi wannan lokacin babu inda an ka ce point ne ya fitar da wane, kisa ne. An ka zo Bahagon Wada Haɗeja, ana ganin kamar zai cinye Manu ɗanye yanzu yanzu nan. Aka zo aka yi wannan damben, aka zo kuma daga wannan damben sai final. Inda Bahagon Wada ya kashe shi, to Bahagon Wada zai zo final. In kuma shi ya kashe Bahagon Wada, Bahagon Wada zai zo final. An kai ta wannan damben, an kai damben na an kai kare jini biri jini. Bahagon Wada bai hwaɗi ba, amma shi da kansa ya ba da kisa. Shi ne kawai ya fitar da wannan damben, kawai ya yi babu kisa, amma wani abokin dambensa shi ya ba da kisa dole saboda baya iyawa, ya gaza. Aka zo suka yi damben final da suka yi final da Dogon Aleka lokacin yana kudu, ba yanzu da ya dawo Dogon Shamsu ba. Shi ma ya ga kamar yanzu zai cinye Manu. Allah ya ɗora Manu a kansa, Manu ya buge shi kuma sai ya ci mashin. Aka dawo Kano aka yi damben mota, shi ma aka rere aka fitar da gurori, kuma haka Manu shi ma ya ci motar a Kano. To kaga wannan damben guda biyu, aka zo na uku dambe ne da Ramadan, shi kuma inda an kai dambe so uku, so biyu babu kisa, sai kowansu sai kowa ya ji jiki da shi da Ramadan. Daga ƙarshe dai da yake Ramadan Allah ya ba, sai Ramadan ya kashe shi ya ɗauki mota, amma fa da shi da Ramadan kowa ya ji jiki. Don damben su Ɗan Liti da kansa ran da sun kai dambe na biyu dole sai da ya cire kuɗi 100,000 ya ce kowa ya je ya treatment ɗin jikinsa saboda sun ciyu.
Damben ma an kai kusan an yi wajen sati 3 ana yin sa.
To ka gani?
In aka yi a ɗaga su je sun ji ciwo.
Duk sun ji ciwo, a ɗaga sai sati ya gewayo na sati na biyu a dawo a yi kuma babu daɗi.
Gaskiya ne.
Haka an ka dinga yi, kuma ka san wannan damben gaban idon ka an kai. To wannan damben Manu gaskiya ya burge ni a wannan damben, kuma Manu ya kai jarumi a wannan lokacin.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
To na san Manu jarumi ne Alhaji Labaran Dan Gwamba. Akwai wani kisa da aka taɓa Manu wanda kake tunawa da shi, wanda kake ɗan jin tausayi?
Gaskiya Manu kisan da an kai masa wanda nake jin tausayinsa dai bai wuce na motar nan ba. Wanda yake a wannan lokacin da shi da Ramadan kowa hwaɗi cikin su, ko ya hwaɗi ya tashi ne ya ban tausayi saboda irin wahalar da sun ka sha a baya.
An ciwo.
Wannan ni haɗuwan ita kaɗai ce na san Manu na ina ɗan jin tausayi ne, amma kuma ba wai tausayi iri an kashe shi ya kasu ba, saboda irin wahalar da sun kashe da shi da Ramadan wannan lokacin kowa ya hwaɗi abin tausayi ne, saboda sun kai wajen sati da sati, kusan wata kusan biyu ana wannan wahalar a damben. An ka zo sai daga baya damben ta yi ne, amma in ba shi ba ni ban san kisan da an kawa Manu wanda ya zama to ya bani tausayi ba gaskiya.
To Alhaji Labaran Dan Gwamba, mun gode da wannan waƙa da kai mana ta Manu. Kuma Manu kuwa san jarumi ne a harkar dambe. Manu dan dambe ne na ɓangaren Gurmada.
Kuma idan wani lokaci ya sake bamu dama, za mu ƙara lalubowa domin mu ƙara ɗora kan waƙan Manu. Na san mutane za su kalli su ji wannan waƙa. Kuma yanzu za mu faɗa kan waƙar, na san Bahagon Autan Mamman shi ma, domin ita waƙar Bahagon akwai da sai mun zo tukunna. Idan domin kallon wannan waƙa ta Manu, ku shiga tashar mu ta YouTube mai suna Damben Mazaje TV da 'Yar Autar ta Matatar Gaskiya, ko kuma tashar Duniyar Dambe, domin samun irin waɗannan shahararrun waƙoƙi da kuma shirye-shirye. Masu kallo, mun gode da wannan lokaci da kuka ba.